Soap haka na wanke hannu, ka wanke hannu. Akwai research da Harvard Medical School suka yi, suna da wani magazine da suke kiransa Health Medical Magazine. A ciki suka ce in za ka wanke hannu, abin da yake da kyau in kana son rabuwa da ƙwayoyin cututtuka, ka fara jika hannu ya jike jagwab gabanin ka sa komai, sai ka zuba abin wanke hannu a kai, ko na ruwa ne ko na sabulu. In ka mutsuka, suka ce sai ka yi mafi kankanta sakan 15 kana mutsukawa, kuma hannun dama ya goge bayan hannun hagu da gabansa, hannun hagu ya goge bayan hannun dama da gabansa da tsakanin yatsuka, akalla sakan 15 kana yi. In ka kara kuma shi ya fi dacewa, zuwa sakan 30. Idan ya zauna a hannunka na lokaci kaɗan, ka tabbatar da ka yi kamar 30 seconds daga zubawa zuwa mutsukawa tukunna, sai ka buɗe ruwa a kai, sai ka riƙa wankewa. Amma mafi yawa duk wanda babu da juriya. Allah ta'ala dai rufa mana asiri. Jarabawa ne shi. Akwai immune system, wani zai ci bacteria din ma harmful one ko germs din, idan bai fi ƙarfin immune system ɗinsa ba, sai ga ɗan tangarɗa kaɗan ya samu, shi kenan sai abin ya wuce, ba wani matsala. Wani kuma idan abin da ya shigar jikin nasa ya fi ƙarfin immune system, daga nan kuma sai ga an yi collapse. Allah ta'ala ya kare mu duka. Babu ma ja'a fi qawli rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam qabla at-ta'ami wa ba'da ma yufrahu min. Babi da ya zo cikin bayanin manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi na abin da yake faɗa qabla at-ta'ami, gabanin cin abinci, wa ba'da, da bayan cin abinci, ma yufrahu minhu, bayan an kammala cin abincin. Wannan hadisi yana karantar da mu me ake faɗa za ka ci abinci, me za ka faɗa bayan ka kammala. Wato jama'a, musulunci yana da daɗi, musulunci iya da tsari. Da Allah, banda musulunci, wani addini ke karantar da kai me za ka yi gabanin cin abinci? Mu ba musulunci, ko kwanciya za ka yi babanka a jahilci ba zan aka koya maka. Babu wani addini da ke da iya da social life a cikinsa kamar addinin musulunci. Dukkan rayuwarka ta addini ko ta jin daɗi ya da kai da za ka yi. Kasuwa ban za ka je kai kasuwanci, akwai addu'ar da sai ka kai kasuwa, kuma annabi ya ce in ka yi ta, Allah yana gafarta maka zunubanka tsakaninka da shi. Kasuwa fa za ka je ka kasa kayanka ko ka siyo kayan abinci, amma ka je shiga sai kai addu'a, sai a kankare maka zunubanka. In banda musulunci ake da wannan. Kuma za ka kwanta sai ka yi addu'a, a wani hannu za ka kwanta, za ka kwanta kuma kama yi alwala gabanin ka kwanta. Duk wannan sai a musulunci. Wani ba idan ya kwanta yadda kai, subhanallah, Allah ya kare mu.
Amin.
حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن لهيعة عن يزيد بن أبي حبيب عن راشد بن جندل عن حبيب بن أوس عن أبي أيوب الأنصاري قال: كنا عند النبي صلى الله عليه وسلم يوما فقرب إليه طعام، فلم أر طعاما ما كان أعظم بركة منه أول ما أكل. Muna tare da annabi kamar a matsayin abokanai, sai ya ce kunna inda nabi, mun je wajen annabi. Wannan duka ladabin magana ne. Ba zai yi kai da malamin ka ko kai da wani shugaban ka ba ko ya sai ce ni da shi muka yi, sai ka ce a'a, mun taya shi aikin ko kuma mun je wajen. Ba za ka ce safartu ma'a shaykhi ba, safara shaykhi wa ana ma'ahu. Ba za ka ce na yi tafiya da malami na, sai dai ka ce malam ya yi tafiya na raka shi. Shi ne ladabin magana. Shi yasa suka ce kunna inda nabi yawman, ba su ce kunna ma annabi ba, sai suka ce inda nabi. Duk ladabin magana ne. Fa qurriba ilayhi ta'amun, sai aka kawo fiyayyen halitta abinci. Falam ara ta'aman, ya ce sai annabi ya ce musu ni ban ga wani abinci kana a'azama barakatan minhu awwala ma akalna. Da suka ci abinci suka kammala, sai ya ce ni ban ga wani abincin da aka fara cin sa yake da albarka da yawa a cikin sa ba, da yawa a farkon ci, wala aqalla baraka fi akhirih, amma zuwa lokacin da aka kammala cin abincin ya fi kowane abinci ƙarancin albarka kuma. Mafu tayyib. Wato abincin da muka fara ci, a farkon cinsa albarkar da ke ciki, ya ce ba ni tuna wani abincin da ya kai shi albarka da taɓa ci. Amma gabanin mu kammala ci, ya ce ba ni zaton akwai wani abincin da na ci shi ko mai ƙarancin albarka a ƙarshensa. A farkonsa ya fi kowane abinci da ke tuna albarka, a ƙarshensa ya fi kowane karanci, kuma duk abinci ɗaya ne. Faƙulna ya Rasulallah, kaifa haza? Muka ce ya manzon Allah, ya akai akai haka? Kale ya ce inna zakarna smallahi hina akalna. Mu da ku da muka fara ci, kowa ya ce bismillah a farkon abincin. Thumma qa'ada man akala, sai wani ya zo ya same mu muna cikin ci, walam yusammi Allah ta'ala, amma shi bai ambaci Allah ba. Fa akala ma'ahu shaytan, sai shaytan ya zo ya ci abincin tare da shi. Dalilin shaidan ya zo yana cin lomarsa, sai ya ɗauke mana albarkar abincin da muwa muke ci.
Kaga bai ce thumma akala ma'ana shaytan ba, bai ce tare da mu ba, sai ce ma'ahu shaytan. Ashe shaytan din bai ci nasu ba, nasu ya ci, amma tarayyar su da wanda ya ci ba bismillah, shaytan ya zo yake ci da shi, kuma sai albarka ta tafi a cikin abincin. Shi yasa idan aka ci abinci ba a ce bismillah ba, albarka sana karewa. Yana ci abin da muke ciki a yanzu, kana cin abincin bayan awa ɗaya sai ka ji kamar an yi gobara a cikin, babu komai. Kuma yanzu yara nawa aka koya bismillah a cin abinci? Wasu yaran ma an kai su makarantar da babu tarbiyyar addini, da hannun hagu ake koya musu. Wani rashin sa'a shi ne shi ma mai gidan da hannun hagun yake ci, ban san wa zai gyara wani ba, shi ma in ya zo da hagu yake ci. Wallahi wannan ita ce tarbiyyar da iyayenmu suka mana, a yanzu muke cin amanar haihuwa, iyaye suka gagara. Babu wanda ya kai shekara 45, 50, 55, 60 da zai ce ba a saba masa a gida akan cin abinci da hagu ba. Kuma duka iyayen yawanci ba su ma san hadisan da ayoyin ba, labari suka ji kawai cewa an hana. Irin wa'azin turmi ne da ake musu, a zo a kafa haka anguwa a yi ta yi, ba aya ba hadisi. Amma a nan mai wa'azin turmin ya ce a ci da dama, in an ci da hagu shaidan na ci, shi kenan sun riƙe. Ba wanda zai tashi a gidansa ya ce wai yana cin abinci da hagu wai baba sa bata faɗa ba, ba gaskiya ba ne. Sai dai in babar ita ma ɗan zamani ne, sai dai in zamanin mu a yanzu ne. Amma in dai wai zamanin baya ne, ko ba ta yi karatu ba, ba za ta bari ya ci abu da hagu ba. Haka ne? Kowa ya tashi ana faɗa, amma za ka muke koya mu? Akwai wanda yake bayani a nan Abuja, kayansa makaranta sun zo gida, ya kai su boarding school, sun zo gida sun ajiye abinci, sai ga su rufe ido haka. Can sai suka buɗe suka ci abinci, yana tare da su. A ina suka ci? A school ake koya musu. Saboda ya zaɓi school da za a kai su ba a Hausa, saboda su iya turanci. Ana shiga aljanna turanci ne? Tun shirme. Ka taɓa jin wanda ya je aljanna turanci? Turanci ba yare ba ne? Da mai turancin ya kawo sanka, da me fi kanurinki, da me fi fulatancinki, da me fi yarbancinki? Babu wani abin da ya fi. Yare ne. In kuma daraja ce, akwai yaren da ya kai larabci ne? Babu wanda ya kai shi. In ba larabcin za mu yi tunƙaho da shi ba, yarurrukan da Allah ya ba mu, Hausa, Fulatanci, Ibra, Yarbanci, Inyamuranci, Kanuranci, Bolanci, ba su da wani laifi, yare ne kawai. Lita'arafu na inna akramakum indallahi atqakum. In ba za mu yi tunƙaho sai mu ce to larabci, amma waɗannan duka yare ne, ba wani abun da ya fi wani, kuma kowanne ka iya ribar kafa ne. Amma sai muka ba wa turanci darajar da bai kai ba. Wai turanci ma za a kai yaran, wai sai an kai su inda ake da accent, wai British accent. Kuma saboda tsabar iya cin hatsi, in aka je sai su ce wai we are being paid in dollar. Sai a yi ta wai sai a ce da dala ake biya, wai saboda a yaudare ku. Kuma shi ya yarda, amma ya je makarantar ta saboda akwai malamin IRK, kuma ana koya yara larabci. Haka iyayenmu suka mana? Mu ba su mana haka ba. Kuma ka gaya wa kanka gaskiya, ba a maka haka a gidanku ba. Turanci ba laifi ba ne a iya shi, babu laifin da ya ce a iya, amma laifin shine a bashi darajar da addini da zamani bai bashi ba. Wallahi jama'a, a nan ma fa da sauƙi. Abun takaicin kaje ka samu matasan Saudiya da ba su da ladabi, wallahi azim in ka musu turanci, wani ji yake yadda ka san wallahi kai mala'ika rahama ne. Kuma a haka aka raba su da larabci fusha. Sai ka samu yaro haifaffen Madina ne, ya tashi har ya shiga jami'a, yana engineering, balarabe ne, amma wallahi bai iya larabci fusha ba. Sai dai gargaliya, kamar ka ce pidgin English da ake a nan wurin, bai iya ba. Kuma bai dame shi ba. Me ya dame shi? Ya ji kayi turanci. Haka aka yaudare mu. Menene amfaninsa? Yare ne kawai. Dan ka iya shi ba wani daraja kake da shi a duniya bare a lahira. Kawai isar da sako ne. Ka iya, eh, to je kai waɗanda suka iya yaren da'awa ba shikenan ba, mun ci riba da kai. Amma ka zauna kai ta kyakkyala kyakkyala, ba wanda ka kira zuwa ga addini, mai amfanin sa gare ka? Ba wani abu ne, language ne. Mu yi ƙoƙari da Allah mu tarbiyyantar da yaro kan wannan. Waɗannan su ne fa ƙananan abubuwa da muke neglecting. Yaro ya tashi cikin daga sai ga bai da addini, sai ga addini ya lalace. Yanzu mu duba abin da ya faru da wata wannan Raba Muhammad Ono ɗin nan da ta fita yi da ta musulunci, ta tafi Thailand, ta zo ta wuce Canada. Domin da ake tunƙaho ake bata addini da ita, kuma 'yar Saudiya ce. Wai har wanda ake a TV yau ta ci naman alade, ana murna ta ci naman alade, ta ce da bacon za ta karya, da short nika ta isa ƙasa, da face cap.
Ta yi ridda, ta bar musulunci, duk menene? Wallahi usually yana da alaƙa da tarbiyyar da ake ba wa yaya.
Haka ne.
Ba munu ba, in ka zo tarbiyyatar da ɗa, kar ka nuna masa tilas ne yayi, a'a, kwaɗaitar da shi akan yi. Abin da muke kuskure kenan a tarbiyyar yaro, baka ce sai ka ci da dama, gaya mar fa'idan ci da dama. Kar ka ci da hagu, gaya masa illan ci da hagu. A addinance ya tashi da kwaɗayin abun da yake yi, ba wai ya riƙa yi da an tilasta shi ba. Idan kika waye gari ko ka waye gari ɗanka ko ƴarki na kyamar zuwa islamiyya, to akwai matsalar ki a tarbiyya, saboda baki kwaɗaitar musu yadda ya dace su yi kwaɗayin zuwan bane. In suna kyamar sunna, baki ɗauki lokaci kika kwaɗaitar musu da yadda ya dace su yi karatun addinin bane. Idan kin ba su kwaɗayin abun na sallah, ba za su kyamace ta ba. Kowa yana son aljanna, da aljanna kada sai ka sa yaro yayi. Kana son telefon, to wannan akwai shi aljanna, kaza akwai aljanna, da wannan sai ka sa yaro kwaɗayi. Kana son baka kaza ka kaza, to sai ka yi sallah, in kai sallah zan baka. Mutumin da yake sallah zai je aljanna, ni kuma ina son wanda zai je aljanna ne. Kwaɗaitar wa yaro da wannan sai ya tashi yana so. Amma matsalar mu shine ba ma sa musu kwaɗayin abu, muna sa musu tilastawa ne. Shi kuma yaro ba a tarbiyyantar da shi da tilas, dole da kirkire-kirkire, tunani da nassosi da dabarar magana, sai ka sa ko kin sa mata kwaɗayin abin da suke na ibada. Mu tashi da kwaɗayin abu. Wallahi mun yi karatun addini da muke ne don iyayenmu sun sa mana kwaɗayinsa. Ba wanda ya dace kuma ba wai ingantattun hadisai ba ne, wasu hadisan ba su inganta ba, amma da su aka yi ta gaya mana kuma muka yadda muke sha'awan abu. Ina tafiya islamiyya in je yi karatu tsangayen Qur'ani, mu dawo mu tafi ƙwallo muna yi. Mun zo aka ce mana ga falalan haddace Qur'ani, wanda ya haddace Qur'ani zai shiga aljanna, gobe kiyama za a yi wa iyayensa daurin rawani na daraja, mala'iku za su masa fareti. Wannan hadisin muka ji muka dukufa muke yin tun daga isha har asuba a masallaci nake kwana. Wallahi muna haddan Qur'ani. In na yi isha ba na fita sai na sallar asuba nake fita a masallaci. Ba wanda zai shimfiɗi na sai na yi wata 6 ban je na kwanta a kansa ba. Saboda mai an ba mu kwaɗayin abin mun haddace. Amma yanzu ba a waya sa za dole sai ka je ka, dole sai kin je, ina bulala, ba haka ake yi ba. A sa musu kwaɗayin abun da son sa. In ba a sa kwaɗayin ba tilas ne, ran da babu kai ko babu ke din ba za su yi ba. To dole sai an sa kwaɗayin. In ba wannan fa muka yi ba za mu ci amanar aihuwa. Allah ta'ala ya rufa mana asiri. Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Shi yasa a cikin hadisin Muslim, hadisi na 2018, yana ƙara wannan ƙarfi. Annabi sallallahu alaihi cewa idan mutum ya shiga gidansa, idza dakhala rajulu baitahu, idan mutum ya shiga gidansa, fa zakara Allah ta'ala inda dukhulihi wa inda ta'amihi, sai ambaci Allah lokacin shiga da abinci. Qala shaytan, sai shaytan ya ce, la mabita lakum wala asha'a lakum. Sai shaytan ya ce yan wasu ku fita a gidan mutumin nan, ya shiga gida yayi addu'a kuma ya ambaci Allah ya ci abinci, ku fito, ku fito, ba wajen kwana, ba abinci a gidan nan. Duk gidan da ake ci abinci ake bismillah in za a ci, gidan baya cin abinci a gidan. Sai ka karantar da 'ya'yanka, ki karantar da 'ya'yanki, sai ajiye soje da ku kira sunan Allah ga albarkarsa. In ba haka ba shedan zai ci abinci da ku, kuma shedan kazami ne, hannunsa ma da kashi sai zai sa maka abinci. Haka ko ummi, abinci haka zai sa miki, sai yaro hankalinsa ya tashi. Saboda mai hannun shedan fa kashi ne, kuma abinci ke zai sa da baki bismillah ba. Wannan kyaman kashin zai sa ba za ta yi ta bar bismillah ba. Amma shi zai bulala, ci abinci ko kuma kaci kaci kai bismillah ba ka da ke ka, sai ya bari sai ka tafi sai ya ƙi. Ya za ka yi da shi? Ba a tarbiyya da kawai tilas, ana tarbiyya ne da dabara da hikima da sa mutum son abun da kuma ƙin kishiyarsa. Akwai yaran da aka karantar da su kin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yaro zai ci abinci haka, iyayensa suka kashe wuta. Da suka kashe wuta sai suka ɗauki abincin, bayan abincin da yake so ne. Bayan sun ɗauki abincin suka kunna wuta. Me ke faruwa? Sai yaro fashe da kuna yana abincin, sai suka ce Muhammadu ne ya zo ɗauke. Muhammadu ya ɗauke, eh, ya yi ta kuka. Suka ce to yanzu ka kira Jesus kawai addu'a ka ce da shi zai da maka da shi. Sai zauna yaro ya addu'a, sai aka kashe wuta, sai aka dada abincin, sai aka ajiye masa, sai aka ce to Annabi ya ɗauke, Jesus ya bato ya kawo maka. Me yasa ba zai ki Muhammadu ba? Me yasa ba zai tashi yana kinsa ba? Kuma haka ake, ba wai abu waje ɗaya ba ne, yanzu ɗabi'a ce haka ake wa yara. Sai mutum ya babu dalili sai ya tsani Annabi Muhammadu. Ka rasa menene dalili, saboda komai tun yana ƙarami an nuna masa duk sharrin da ya faru gare ka shine in zazzaɓi sai a ce Muhammadu ne ya sa maka, amma ka roƙi wani shi kuma zai da maka da lafiya. To sai yaro ya tashi ya tsani Annabi Muhammadu, bai ma son suna sallallahu alaihi wa sallam.
Allah ya rufa mana asiri. Muna da aiki ja a tarbiyya. حدثنا يحيى بن موسى قال حدثنا أبو داود قال حدثنا هشام الدستوائي عن بديل العقيلي عن عبد الله بن عبيد بن عمير عن أم كلثوم عن عائشة قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا أكل أحدكم فنسي أن يذكر الله تعالى على طعامه فليقل بسم الله أوله وآخره. Wannan hadisi Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi a cikin littafinsa na Talkhis na Tahqiq na Shama'il a shafi na 106 ya kawo cewa hadisi ne mai inganci. Daga Yahya ibn Musa haddathana Abu Dawud, Abu Dawud ya bamu labari, qala haddathana Hisham al-Dustuwai, Hisham al-Dustuwai ya bamu labari, an Budayl, daga Budayl, an Abdullah ibn Ubayd bin Ubayd bin Umayr, daga Abdullah ibn Ubayd bin Umayr, an Ummi Kulthum, daga Ummi Kulthum, an Aisha, daga Nana Aisha radiyallahu anha, as-Siddiqa bint as-Siddiq, qalat, tace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tace mijinta Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, ba mai son Nana Aisha sai musulmi na ƙwarai mai imani da Qur'ani mumini, ba mai kinta sai munafiki. Allah ta'ala ya kara mana ƙauna zuwa gare ta. Tace manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi ce, idza akala ahadukum, idan ɗayan ku ya ci abinci, fa nasiya, sai ya manta, ay yadhkura Allah ta'ala ala ta'amihi, ya manta bai ambaci Allah akan abincin ba, fa ne kuma sai ya ce bismillah, da sunan Allah, awwalahu, a farkon sa, wa akhirahu, da ƙarshen sa. Sai mutum yayi bismillah, ya ce farkon abincin da ƙarshen sai ambaci Allah. So da duk wanda ya manta, in a farko ne zaka ji sai ka ce bismillah. Kuma mu kiyaye, ba fa ka ce bismillahir rahmanir rahim ba, bai tabbata ba a sunna wannan. Abin da ya tabbata shine iya bismillah za ka faɗa. Wani lokaci muna da garaje sai mu ƙara inda ba ta bismillah. In za a karanta Qur'ani sai ka ce bismillahir rahmanir rahim, amma akan abinci ba za ka ƙara ba, sai dai bismillah. In ka manta bayan loma ɗaya, biyu, uku, sai ka ce bismillah, bismillahi awwalahu wa akhirahu. Ko da a loma ta biyu ne, ya Allah, ina kiran sunanka a farko da ƙarshe. To a wannan halin ko shedan ya fara ci da kai, zai koma gefe yana harawa, bai isa ya ci abincin ba, wanda ma ya ci zai dawo da ikon Allah. مفهوم؟ طيب. حدثنا عبد الله بن صباح الهاشمي البصري قال حدثنا عبد الأعلى عن معمر عن هشام بن عروة عن أبيه عن عمر بن أبي سلمة أنه دخل على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعنده طعام فقال: أدن يا بني فسم الله تعالى وكل بيمينك وكل مما يليك. Wannan hadisi yana cikin Bukhari, hadisi 1858, cewa Abdullahi ibn Sabba al-Basri ya ce Abdul Ala ya ba mu labari daga Ma'amar bin Rashid, daga Hisham bin Urwa, daga babansa shine Urwa bin Zubair bin Al-Awwam bin Al-Khuwailid, an Umar ibn Abi Salma, daga Umar dan Abu Salma, annahu, lalle shi, dakhala ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya shiga kan manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi, wa indahu ta'amun, a wurin manzon Allah dan akwai abinci. Fa kana, sai ya ce: "Udunu ya bunayya, matso kusa da kai da ni dan ya kai dan dana." Wanda yake bayyana ya halatta dan da ba kai ka haife shi ka ce zo dana. Duk wanda ka haife shi ka ce zo ɗana ba laifi ba ne. Ba iya nufin ka canja masa baba ba ne, sai dai kana nufin ka kai mutumin da zai iya haifansa. Shine sai ya ce masa: "Udunu ya bunayya, matso ɗan ɗana." Wannan yana daga cikin ladabi. In kana son ladabtar da yaro, kar ka ce zo Muhammadu, ko da ba ɗanka ba, sai ka ce ɗana zo. Duk inda ka gan shi a masallaci yana wani abu da ya ce, sai ka ce a haraba kamar ya da yara, sai ka ce zo ɗana. Shekararsa 10, 15, 16, kana faɗa sai ya nutsu saboda ka ce zo ɗana. Ya fi ka ce kai yaro zo, a'a, zo ɗana. Shi yasa Imamul Bukhari rahimahullah cikin Aljami as-Sahih, juz'i na farko, shafi babi na 84, ya buɗe babi da ke bayani na cewa babu rajul lis-saghir ya bunayya. Shine babin da ke karantar da mutum ya ce wa ɗan da ba nasa ba, ya ce zo ɗana. Ya halatta in dai shekaru sun kai ki haife ta ko ki haife shi, sai ki ce zo ƴata. To duk inda za ka yi mutum gyara sai ka ce zo ɗana ko zo ƴata, ko kai ka haife shi ko ba kai ka haife shi ba, yana ƙara masa nutsuwa ya saurara, don ka nuna kai uba ne gare shi ko ke uwa ce gare shi. So wannan ya fi sa ya nutsu. Amma ka ce kai zo yaro zo, to baka kira shi da kira na nuna cewa kana da fawa a kansa ba. Wannan shi yasa da tashi da aka yi, duk wanda yake yara san tarbiyya, ai abokin babanka babanka ne, makwabcinka da suke ciyayya da babanka babanka ne. In ya ga kai laifi sai ya kira ka ya dake ka.
In ka je gida ka faɗa, sai a ce yayi daidai, sai a je a masa godiya. Yau in ka ga ɗan makwabcin yayi laifi, sai ka ɗan rankwashe shi, kai faɗa, sai ka ji an kai ka kotu. Allah ya rufa asiri. Amin. Haka ake yi. Wallahi sai ka ji an tafi kotu, a ce wallahi kai da kira na mugu. Kuma da gaske yake. Ai muna da matsala mai girma, sai dai Allah ya rufa mana asiri. Amma al'amuran ne ba mu ɗauko hanyar a gyara su ba. Kuma da sunan wai son yara, ko ba so ba ne, batawa ne. A yadda yara suke tashi, in ba a tarbiyyantar da su addini ba, nan gaba shekara 30 sai mu zama abin tausayi. Sai ka rasa ina addinin yake. Je ka ƙasar Misira, babu ilimi ne? Amma da aka daina aiki da shi, na addinin? Ka je ka yawo a cikin ƙasar ka gani. Duk wanda ya tafi irin su Alkahira ko irin su Port Said haka, su Alexandria, yayi yawo, sai rasa to ina Laraban suke, ina addinin yake, ina addinin yake. Allah ya rufa mana asiri. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي هاشم عن إسماعيل بن رياء عن أبيه رياء بن عبيدة عن أبي سعيد الخدري قال كان رسول
Na'am.
Udunu ya ta ba ko ga bani na tsaya. Ni ne yin tanin man gaba ba ko ba ku ga mini ba. Kun ji su da wayo, wasu jira tsaya kuwa faɗa. Sai ku ga ba sai na tsaya. Udunu ya bunai, ya ce matso ya kai ɗan ɗana, ya gaya wa Abdullahi Amr ibn Abi Salma, sai ba shi umarni guda uku. Na farko ya ce sammi Allah ta'ala, in za ka ci abinci ka ce bismillah. Haka ake karantar da yara, sai ka tare yara ku ci abinci. Waye koya maka cin abinci a rayuwarka? Waye koya maka? Wallahi iyaye suka koya mana. Allah ya ji kan mahaifanmu. Na fi shekara 5 da babana nake cin abinci, kuma yana yi ne abincin dare da mu dan ya koya mana ya za mu ci abinci. Kowa sai an koya masa yadda ake wanke hannu, kuma ka zo kasa sai kai bismillah dan ci. Ko mu ci abincin, sai a ce to kowa ya suɗa hannunsa. Wannan duk haka aka yadda ake karantar da tukin mota, aka koya mana cin abinci. Kuma a sa ka zauna kana ci, ana ga yadda kake ci. Cewa ci na gaban ka a wurin aka koya mana, sai ka taba sai a ci gaban ka, ci gaban ka. Haka iyaye suka koya mana. Amma yanzu ba haka ake yi. Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara.
Allahumma.
Ya ce san billahi ta'ala, zo yaro ƙarami, zo yaro, ambaci Allah, zo ɗan ɗana, ka kira Allah na farko. Na biyu ce wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Na yi magana akan ci da hannun dama, ba a ci da hagu. In mutum ya ci da hagu, girman kai ne. Ba a ci da hagu. Kuma ba wai ci da hagu hagu wai ka ci abinci da hagu ka sha da dama da hagu, ka ci da dama ka ci da hagu, da ka sha da hagu ba. Don wasu haka suke, sai ya riƙa ci da dama yana sha da hagu, wanda ma bai halatta ba. Sai dai hannun da kake ci na daman ka ajiye, in za ka sha abinci ka ɗauka ka sha da dama, amma da hagu bai halatta ba. Annabi ya ga wani sahabi yana cin abinci da hagu, sai ya ce kul bi yaminika, sai ya ce la astati, ba zan iya ba. Sai annabi ya ce lastata'ata, har abada ba za ka iya ba. Tun daga ranar har ya bar duniya, hannunsa na dama baya zuwa bakinsa, saboda ya yi taurin kai, an masa kuma mummunan addu'a ta bi shi. Shi hannun hagu ba a so ya kai wani abu bakinka, ko shan ne, sai dai ka ajiye abin dama ka sha da hannun dama. Shi za ce wa kul bi yaminika. Duk wannan sai an karantar da yara yadda suke koyan tukin mota, haka za a karantar da su. Yadda suke zuwa lab a koya musu chemistry da physics, wallahi za a koya musu cin abinci. Kuma wa kul mimma yalika, ka ci gaban ka. Abinci sai an koya yaro ci gaban ka, kar ka ci gaban wani. Ko shi dai ne ci da gaban sai ya je inda zai tsaya. Amma yanzu duk ba haka ake yi ba. Allah ka rufa mana asiri. حدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو أحمد الزبيري قال حدثنا سفيان الثوري عن أبي هاشم عن إسماعيل بن رياح عن أبيه رياح بن عبيدة عن أبي سعيد الخدري قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا فرغ من طعامه قال الحمد لله الذي أطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين. Wannan hadisi cewa Abu Sa'id ya ce manzon Allah tsira da aminci sabbata gare shi, in ya kammala cin abinci sai ya ce alhamdulillah, godiya da yabo sun tabbata ga Allah, alladhi wanda at'amana ya ciyar da mu, wa saqana ya shayar da mu, wa ja'alna minal muslimina kuma ya sanya mu a cikin musulmai. Wannan hadisi magana mafi inganci bai inganta ba. Akwai cikin tahqiqu kalimat tayyib na Sheikhul Islam rahimahullah da Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ya ta haƙiƙi a shafin 188, ya ce bai inganta ba. Wanda ya inganta yana gaba. حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا يحيى بن سعيد قال حدثنا ثور بن يزيد عن خالد بن معدان عن أبي أمامة قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا رفعت المائدة بين يديه يقول: الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا غير مودع ولا مستغنى عنه ربنا. Wannan hadisi daga Abu Umama kale ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da abinci sabbata a gare shi ya kasance idza rufi'atil ma'idatu, in an ɗauke kwanon abinci gaba gare shi bayan ya kammala ci, ko an ɗauke akwashin abinci. Wato wannan abu da ke gaya mana a sunna, in kun gama cin abinci to a tattara kwanukan cin abincin da wuri. Ba wai daidai ba ne a ci abincin a kammala minti 15 kuma kwanukan su yi awa 3 tsakaninku. Kun ci kun gama, wataƙila ba sauran wani abinci, wani kuma ya zo shi a kawo masa da kwaɗayinsa, ko kuma an ɓata abincin ba zai iya ci ba, kuma ya zo an tada kwaɗayinsa, mai amfaninsa? Shi yasa a sunna ana gama cin abinci to a tattara abu, musamman idan wani na akwai tsammanin wani ya zo wajen, ko da ba kore da a zo ana gaggawa an yi baki, to gara a yi da wuri. Shi yasa idza rufi'atil ma'ida, da gama cin abinci sai a ɗauke kwanon cin abincin. Ana ɗaukewa min bayni yadayhi, da gaba gare shi, ya ƙulu sai ce alhamdulillah, yabo da godiya sun tabbata ga Allah, hamdan kasiran, yabo da godiya mai yawa, mubarakan fihi, mai albarka a cikinsa, ghaira muwadda'in, ismul maf'ul ne muwadda, amma ana fasara da ghairu muwaddi'in, wato mu ba mu kasance masu barin godiya ga Allah ba, shine kenan ba za mu bar gode masa ba, wala mustaghna anhu rabbana, kuma mu ba masu wadatuwa daga gare shi ba ne. Ba a ran da za mu kai matakin da za mu ce yanzu ba ma bukatan Allah, mu kullum muna buƙatar sa, ko ba mu koshi daga gare shi ba, muna nema ya mana ƙarin ni'imomin sa. Wannan ita ce addu'a da ake koya wa yara da kuma manya: alhamdulillahi hamdan kathiran tayyiban mubarakan fihi ghayra muwadda'in wala mustaghna anhu rabbana. Sai yaro yi bismillah in ya kammala yi wannan. In ma gabanin ka haddace, in ka gama cin abinci ka ce alhamdulillah, aƙalla ka yi sunna da ko da ba za ka yi kana ba, ka fara da bismillah ka rufe da alhamdulillah. Wannan kuma ita ce abin da magabata suke karantarwa tun a zamanin da ilimi bai yalwata ba. Sun san bismillah, sun san alhamdulillah, kuma haka suke a bakin su. Duk aikin alheri an ce bismillah, kuma an gama sai a ce alhamdulillah. So da haka mu tabbatar muna yi, sannan kuma mu koya ƴaƴanmu. Allah ta'ala ya taimake mu. حدثنا أبو بكر بن محمد، حدثنا أبو بكر محمد بن آبان قال حدثنا وكيع عن هشام الدستوائي عن عدي بن ميسرة العقيلي عن عبد الله بن عبيد الله بن عمير عن أم كلثوم عن عائشة قالت: كان النبي صلى الله عليه وسلم يأكل الطعام في ستة من أصحابه، فجاء أعرابي فأكله بلقمتين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لو سمى لكفاكم. Wannan hadisi daga Abubakar Muhammad bin Aban ya ce Waki ya ba mu labari daga Hisham al-Dustuwa'i, daga Hudayr bin Maisara, daga Abdullahi bin Ubaidullah bin Umair, daga Ummu Kulthum, daga Nana Aisha radiyallahu anha kala tace: kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam, annabi da aminci sabbata gare shi ya kasance ya akulu ta'ama, yana cin abinci, fi sittatin min ashabihi, tsakanin sahabbansa guda shida. Faja a arabiyun, sai mutumin ƙauye ya zo. Mafiya yawa mutanen ƙauye an fi samun su da ƙarancin ilimin addini da na rayuwa. Har a yanzu haka ne. Yanzu ka iya Ahalari ko Arba'una Hadith, in ka je ƙauye sai su ɗauka shi Usman ɗan Fodiyo ne ya dawo mujaddadi, sai su ɗauka mujaddadi ya dawo. Na je ƙauye da awa, na samu limamin da ya zo birni ya yi sallah. Mun gama ta'alim haka, ina zuwa lokacin da duk sati ƙauye na karantar. Ya ce, akar makalla, mun je ƙauye ne muka bi wani liman sallah, limamin bai da ko carbi. Na ce ko ya ce me matsayin sallar tamu? Na yi shuru ina tunanin me zan ce. Sai ya ce, amma fa ni na sake sallata, kuma shi ne liman a ƙauyen, amma riga sake sallah. Ya sa aka je da awa ƙauye wani lokaci in ka gan mu sai ka mana uzuri, sai mu sun zama kaman ƙauyawa. Ba kuma duk abin da muka faɗa a duk mun je kawai haka za mu fara faɗansa ba. Wani in ka faɗa sai ka sai barar da addinin nasa ba. To a hankali ake karantar da mutane. Wanda bai iya ba sai je shagaltar da su da mustahabi, a yi ta saɓani. In ka je da kadaitar da Allah za ka fara koya musu su kadaita Allah shi kadai. Saboda har yanzu ƙauye akwai son addini, amma akwai shirka da bid'a. Ko mutum ya je sai ya gane me aulawiya, me priority da preference.
Sai ya gane ya fara musu, kuma ɗan kaɗan kaɗan ake yi. Kuma ya je ya ci abinci irin nasu, ya sha abu irin nasu. Kada ya tashi tafiya ya ɗauki ruwansa na suwan wata daga Abuja shiga ƙauye da'awa. Ruwan ƙauyen za ka in baka shirya ba to akwai matsala. In muka shiga da'awa ƙauye ba ma zuwa da abinci, sai mu je mu yi kwana 3 a lokacin, kuma abincin ƙauye muke ci. Allah shine shaida, babu daɗi, babu zuwa, ma lafiya muke ci. Da in baka ci abincin mutum ba, sun dafa ku ce ba za ku ci ba, za su yanke ku ba. Kun zo da abinci a buɗin mota a food plus ko kuma ka ce ka zo masa da'awa da ruwanka a boot, kai ba da'awa ka zo ba. Ai in za ka yi da'awar sai ka sadaukar da kanka. Haka za a dafo zogale ka ɗiba, a sa masa ƙarago, garin ƙarago, kana ganin sa da idonsa kamar zai masa sallama.
Haka ne ma
In kana da ɗan wani abu da ka ɓoye kake so ya taimaka maka, sai ka sa a jakarka wani ɗan burbuɗin kilishi ko dambun nama. Don zuwa kai ka saka ba kai da su ba. Mutumin ƙauye na zuwa na cin abinci, fa akala hu bi luqmatayn. Abincin da aka ce masa matsokaci da yana zuwa a loma biyu sai ya cinye abincin gaba ɗaya. Fa qala Rasulullah, sai manzo Allah ya ce law samma, da dai ya ce bismillah, la kafakum, wallahi da abincin duk ya ishe ku. Amma ya zo daga kawai bai bismillah ba, loma biyu ya cinye, kuma ku da shi ba wanda ya koshi. Shine aihuwar guzuma an ji Hausawa kenan ko. Ku da kamar tayi ba ku koshi ba, shi ma bai koshi ba. Kuma matsalar da ya ce ba a yi bismillah ba ne abincin. Kuma ya kai ya gaba za ka hana shi ne? In kana shi sai ya ki addinin. Wannan hadisi ya da shahid a cikin littafin Musnad na Abu Ya'la a hadisi na 7153 cewa ya inganta da hanyoyinsa kenan. حدثنا هناد ومحمود بن غيلان قال حدثنا أبو أسامة عن زكريا بن أبي زائدة عن سعيد بن أبي بريد عن أنس بن مالك قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يرضى عن العبد أن يأكل الأكل أو أن يشرب الشرب فيحمده عليها. Wannan hadisi ya cikin Sahih Muslim, hadisi na 2743, cewa Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, kamar yadda Anas bin Malik radiyallahu anhu ya kawo, cewa inna Allah, lalle Allah, la yarda, yana yadda, wallahi Allah yana yadda da bawansa, ay ya akula akala, da zai ci abinci, aw ay yashraba sharaba, ko ya sha abin sha, fa yahmadahu alaiha, sai ya gode wa Allah. Ka zo cin abinci ka ce bismillah, sai ka ci abinci, ka kammala sai ka ce alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi ghairu muwadda' wala mustaghna anhu rabbana. Ko ka ce alhamdulillah gabanin ka iya wancan. In kai wannan, wallahi Allah yana yarda da kai. Shi fa Allah yarda da kai yafi aljanna daɗi. Yardar Allah ya fi aljanna daɗi. Ko Annabi ya yarda da kai karamar magana ne? An tambayi Imamu Qaqa rahimahullah cewa menene yafi komai daɗi a cikin aljanna? Menene kake tunani yasa za ka gaya mutum ya samar shauƙin aljanna? Ya ce fiha Rasulullah. Ya ce abin da zan gaya mutum kawai a aljanna ya ji daɗi shi ne gaya masa in ka shiga cikinta akwai manzon Allah, za ku haɗu a cikinta. Fiha Rasulullah. Kawai shi abin da ke ya ganin shauƙin aljanna kawai ka ce mutum a cikin aljanna akwai manzon Allah. To a nan fa Allah ne da kansa zai yarda da kai. Haka in ka sha ruwa ka gode wa Allah. Mutum nawa ke cin abinci ko abin sha yayi addu'a, yayi godiya ga Allah? Ɗan kaɗan ne a yanzu. Slowly but surely, kwaikwayo da rayuwar Turai tana raba mutane da ladubba na addini. Wannan shine gaskiyar magana. A hankali a hankali ana ta rabuwa da karantarwar addinin ba a sani ba, kuma wallahi ba wayewa ba ne. Ba mai wayewa a shi ne ka samu freedom ka ci naman alade. Ga wannan yarinya ta yi ta je ta ci naman alade, ta fito tsirara, ta sha giya. Ran farko ta karya da naman alade, aka nuno a TV tana cin alade. Washe gari ta sha waye, aka ce to ga tana shan giya. Kuma aka ce ta cire hijabi, ta sa face cap, ta sa gajeren wando. Wani na comment ya ce abu ɗaya saura mata sai kuma ta san namiji. Shi ne kawai wayewa. Shi ne ta san namiji ko ba ta yi aure ba, shi ne an kai ta kololuwar wayewa. A ci alade, a sha giya, a yi fasikanci, to shi ne an waye. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah ka jikan iyayenmu da malamanmu. Allah ka jikan iyayenmu da malamanmu. Allah ka jikan iyayenmu da malamanmu.
Allah ta'ala ka ba mu ikon tarbiyyantar da kanmu da 'ya'yanmu akan addinin Musulunci. Allah ka ba mu ikon tarbiyya ta addini. Allah ka kare mu daga cin amanan haihuwa. Allah ka kare mu daga cin amanan haihuwa. Allah ka kare mu daga cin amanan haihuwa. Allah ta'ala ka hada fuskokin mu a gidan aljanna.
Amin.
Sati mai zuwa idan Allah ya kai mu, ba zan samu karatu ba saboda ina da wani uzuri da zai tsaye da ni, shi yasa na ga bari na ɗan yi karatun da yawa. Insha Allah da haka na bar muku daga wannan sati har mai zuwa a yi ta nazari, ba kuma nazarin karatun ba, kowa ya tabbatar sati mai zuwa a gidansa ba a ci abinci sai an yi bismillah, kowa sai ya yi, ba a yi sai an yi hamdala, kuma sai an haddace ita addu'ar hamdala da sannan ya tabbatar da koya cin abinci da hannun dama, kuma a tabbatar ana wanke hannu yadda shari'a ta karanta, kuma a koya yara ca daga gabansu. Duk wannan a koya yara a ci da dama, a wanke hannu, kuma a riƙa ci ta gaba, a dan ajiye cokali ya huta. Shi cokalin ba bid'a ba ne, amma yara su koyi cin abinci da hannu din. Kai a gidan koya koya maka da cokalin, ba a sama ka samu ba, kai kuma kana kame da tarbiyyar gidan su ci da cokali. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم